Rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau ma dai akan muna nan akan formation na E sound a cikin wasu kalmomin, part 20. Kamar nan yanzu wannan, idan kuka ga farkon letter sai second letters ya kasance da mai vowels, wasali na E, wannan kalar E ɗin, to inda ake furtawa kamar zai kasance zai ja da wannan ne, amma kuma me ba zai kace beat ba, ba zai yi kace beat ba, sai dai bite. Already da duk wannan B da wannan E ɗin zai zama ba yana. To tunda T ɗin nan za ta zo za ta shigo ta manne, zai zama bite. Sai nan ma bike, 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 bike. Sai nan hake, hake, like. Kowa ya san wannan kalmar like. Da wasu za a rubuta ta, ai already za mu rubuta ta haka ne, like. To shi ma haka zai zama like. Nan ma white. Sai nan ma bike, bite, bike, cake, like, white and peck. Sai nan E sound, long E, E sound: keep, fifth, leak, jeep, geese. Double E guda biyu, long E, long E sound, E, keep, fifth, leak, jeep, geese. Sai nan kuma already duk inda muka samu two alphabet na letters guda biyu ba wasali a tsakiya, to E ƙaramar E ce, E, E kawai take ake furta a wajen, kamar mai snow, sit now. Nan ma muka ce snake, snake. Sai nan ma break, front, front, front. Duk da muka ga two letters a haɗe, to tsakiyar su, wannan tsakiyar nasu wasalin E ne, E ba mai ƙarfi wajen furta. Snow, snake, break and front. Kowa dai ya fi lura da wannan da wannan da wannan, baki ɗaya ba su da wahala. Thank you for learning with me.